Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Ingantattun ma'aikata waɗanda suka yi shuhura a fannoni daban sun daɗe suna ba da gudunmowa domin ci gaban masana'antar Kannywood. Ɗaya daga cikinsu fitaccen mai ɗaukar hoto ne, jarumi kuma shugaban kamfani wanda ya daɗe yana ba da gudunmowa domin ci gaban fina-finan Hausa. Masu kallo, ina mana marhabin lale da Ahmad Aliyu Tage.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da yamma.
Barka da yamma.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillahi.
Masha Allah.
Ka daɗe kana ɗaukan hoto a cikin wannan masana'anta, domin za a iya cewa ku ne na farko-farko waɗanda aka fara ganin sunayensu a kan akwatunan talabijin.
Gaskiya ne.
Shekara da shekaru har yanzu kuma ana murzawa da kai. Ƙarni bayan ƙarni.
Gaskiya.
Daga lokaci zuwa lokaci. Na san duk wanda ya samu kansa a cikin wannan ba wani abu da zai illa ya gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Domin dubu sun zo kuma dubu sun tafi.
Haka.
Wane ne Ahmad Aliyu Tage?
Ahmad Aliyu Tage wani mutum ne wanda yake cameraman ne a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Kuma alhamdulillahi, sannan Ahmad Aliyu Tage jarumi ne a cikin wannan masana'anta. Sannan Ahmad Aliyu Tage producer ne mai ɗaukar nauyin fim a cikin wannan masana'anta. To Ahmad Aliyu Tage dai kuma ɗan kasuwa ne a cikin wannan masana'anta. Alhamdulillah.
To alhamdulillah. A sunanka an fara ganin sa a matsayin mai ɗaukan hoto kamar yadda shimfiɗa ta gabatarwa ta yi. Ya aka yi ka samu kanka a wannan fanni? Ka je ka karanci abun ne duk da lokacin akwai ƙarancin hakan, musamman tunda masana'antar tana sabuwa a lokacin, ko kuma a'a kai ma ka zauna a ƙarƙashin wani ne ka koyi aiki daga baya ka ɗauki wannan fanni?
To alhamdulillah, Alhaji Aminu, wannan tarihi ne dogo.
To.
Sai dai ɗan ba da shi a ɗan takaici.
To da zai fi kyau ɗin.
Ahmad Aliyu Tage na yi zama a zaman shahada.
Masha Allah.
A Saudi Arabia.
Alhamdulillah.
Wanda na yi aiki a gidan wani hoto, gidan hoto.
Gidan hoto, ɗaukar hoto na bidiyo ko na kati?
Ai in aka ce maka gidan hoto, ya ƙunshi bidiyo da hoton kati.
gaba ɗaya kenan. To.
To alhamdulillah, na yi tsawon shekara 5 ina harkar hoto
a can ƙasar Saudiya.
Can ƙasar Saudiya.
Kana nufin daga can ka koyi aiki kenan?
Daga can na koyi aikin hoto da bidiyo kyamara.
A wannan gidan da ka yi aiki?
A wannan gidan da na yi aiki.
Eh.
To lokacin da na dawo, na dawo a 1994.
To shekarar alif ɗari 1994.
Ɗari tara Da huɗu. 1994.
Eh.
Na dawo a gabar da ake ɗaukar Gimbiya Fatima na uku.
To.
Lokacin da na dawo, Bashir Mudi shi ne kamaraman a lokacin. Da shi da Aminu Hassan ya kasai, Allah ji rai.
Eh.
Su ne manyan kamaraman a cikin
Masu ɗaukar hoto a masana'antar,
a masana'antar. To yadda aka yi na shigo industry kenan. Idan na je na ɗauki biki, su suka je suka ɗau fim na Hausa ko Hausa drama ko?
Eh.
To wuri ɗaya muke kai editing.
Inda ake haɗa hoton, A tace guri ɗaya kuke kaiwa.
Inda ake tace hoton. Wurin ɗaya muke kaiwa.
Nan kuka haɗu kenan.
Nan muka haɗu. Sai ya zama na cewar hotona yana ɗara na wasu a ciki. Kyau. To a nan Allah ji ƙar Aminu Sarauniya, wanda darakto ne a
A kamfanin Sarauniya.
na kamfanin Sarauniya. A nan ne ya buƙaci cewar ya za a yi a gani wane ne ni. Akwai wani Malam Hassan wanda yake shine yake dan har hada mana hotunan, yake mana yan dabaru lokacin ya cake bidiyo da bidiyo kafin zuwan liniya. To wannan Malam Hassan ɗin shi ya haɗa mu da Aminu Sarauniya a nan kan titin Zoo Road. To kafin haɗuwar wannan sai kuma Nura Azara, wanda yake kasan Nura Azara marubuci ne. Ya rubuta wani fim ɗinsa, Kai Dai Ka Ga Mutum. Duka muna wannan tsarin kafin mu zo na je na yi wannan already na riga na zama kamaraman kenan nake maka wannan bayani.
Ka zama mai ɗaukar hoto.
Amma a wancan karnin lokacin da na zo na samu ana ɗaukin fim ɗin Gimbiya Fatima, an karɓi hayar kyamarata.
Wato har ka mallaki na'urar ɗaukan hoton ma.
Dama ina da na'urar ɗaukar hoto na shigo industry.
To.
Kuma a daidai lokacin da na zo duk industry babu mai irin.
Wacce iri ce a lokacin?
Wata kyamara ce da ake kiranta JVC Professional 500 DB.
To.
Ita na zo da ita wannan kyamara JVC ce Professional 500. To lokacin da na zo, Bashir Mudi shi ne ma cameraman, amma shi kansa lokacin bai santa ba.
Bai santa ba.
Yauwa, to sai ni ana ɗaukar Gimbiya Fatima, ni nake saita kamarar, amma ni kuma ban san yadda ake ɗaukar fim ba. Biki ne ya ɗauka da ɗaukar hoto. Shi kuma ya san yadda ake ɗaukar fim amma bai san kyamarar ba.
Bai san yadda zai amfani da na'ura ba.
Yauwa, to ni kuma ni zan saita kyamarar sai in bashi, shi kuma ya ɗauka. Ni kuma ina ɗaukar katin hoton kati.
Hoton kati.
Wanda har muka je Ruruwai muka gama duk abin da muka gama a wannan fim na Gimbiya Fatima, wanda a lokacin a wannan fim ne na fara fitowa amma a matsayin dodo aljani. Na fito a wannan fim na Gimbiya Fatima 3. To bayan wannan, yadda a lokacin sai na ga yadda ake ɗaukar fim. To saboda haka da aka gayyace ni na zo muka yi fim ɗin Nura Azara, ni ne cameraman, Kai Dai Ka Ga Mutum, Aminu Hassan Yakasai shine director.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen mai ɗaukan hoto, mai ba da umarni, mai ɗaukan nauyin shirin fim kuma jarumi a wannan masana'anta, Ahmad Aliyu Tage. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora. Kafin nan za mu yada zango gurin Hauwa Ibrahim Yanusa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Bayan Fage, shirin da ke taɓo al'amuran da suka shafi masana'antar Kannywood. Masu kallo, kamar yadda muka saba, a yau muna nan Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall, a inda ake gabatar da wani fim mai taken Dr. Halima. Dan ganin shi dai wannan fim na Dr. Halima akan me yake magana, da ita kanta wace ce Dr. Halima, da ma kuma jaruman da suka fito a cikin wannan shirin, ku kasance da ni Hauwa Ibrahim Yunusa.
Na san mijinki ba zai ci wani abu tun da dai ga yanayin yadda aikin naki yake ko? Amma dakta, ina ganin ya kamata mu tsara wani jadawali tunda kin ga al'amarin nan duk mun kare shi da murmushi da jin daɗi a tsakanina da ke.
Gaskiya Dr. Halima ya yi kyau sosai saboda producer Abdulaziz Dan Small, daman dai na gan shi producer na san bai fim ɗin banza. And then director Abubakar AS Mai Kwai, shi ma na san bai fim ɗin banza. Kafin a sami mistake a fim ɗin shi za ku samu kamar 9 ko na 10 a sami mistake. And then wannan fim ɗin Dr. Halima ya yi wani, ya zo da wani sako ne a mu Hausawa yanda abin yake. Za ka ga mutum da shi da iyalin shi, irin ga matarka fa ka lura ga abin da take so, amma sai ka kasa mata, kuma shi zai sa ta farin ciki, shi sai sa ta ita ma ta ji daɗin kyautata maka. Kun kalli Dr. Halima, tana son mace ce ta take son a rinƙa yabanta, tana son abu a yaba mata, so abin da take nema kenan. To a gidan mijinta ba ta samu, sai ta je office. So wannan office da take samu yana mata daɗi, ko waye ma ni kai ke kowa in ka yabe shi zai ji daɗi, yabo yana da daɗi.
Gaskiya fim ɗin nan ya faɗakar saboda ya ɗauko wani issue da yake damun mata. Za ki ga cewa mazan Hausawa ba su damu da kula wani matar su ki kwalliya ki menene, amma ba sa gani kamar ma ba su san kin yi wani ko yaya ne dai ban dai gane ba. Saboda ni akwai wacce na sani ma mijinta ya dawo daga Saudiya ta yi ƙunshi ta yi menene bai ma gani ba. Sai daga baya ana ganin hoto a waya ya ce au dama da zan dawo wani ƙunshi ta kai. To kin ga irin wannan dole ko da gaba zai ta ba za ta damu da cewa lallai sai ta yi dai bai ba in dai ba mai zuciya raka ba ce.
Wannan fim ɗin na Dr. Halima, duk wanda yake kallon Hausa fim ya san tun daga labarin da aka ɗauko, ba ma sai an je kan jarumai zuwa ma'aikatan ba. Fim ne da ya samu labari. Tukunna ya zo ya samu ma'aikata, sannan ya samu jaruman da suka kamace labarin. Labari ne akan da aka ɗauka akan zamantakewa Hausawa. Yanda Bahaushe yake zai iya yaban mace in tana waje, amma muddin in ta shigo cikin gidansa to sauran yabo ya ƙare. Kawai yana jin wani kanshi shi wani ne a lokacin.
Sannan kuma shi wannan shiri shiri ne wanda ya ba da mamaki, domin ni kaina ban sanya shirin yake ba, tunda ban wai karanta script ɗin duka ba. Amma menene, sai da na zo na watching a sinima, na ga labarin yadda yake da kuma yadda aka tsara labarin, sai na ga abu ne wanda yana faruwa a cikin society mu fiye da kima da tunani sosai. Kuma gashi an ɗauko shi an yi shi akan gaba. Duk wanda ya zo za ki ga yana son barka, yana yabawa, yana kuma murna, yana fatan alkhairi, yake cewa da haka Hausa fim za mu ci gaba da yin fim, to ba inda ba za a yi alfahari da mu ba a faɗin duniya. To wannan fim ya yi. Sannan kuma ni ma ina matuƙar farin ciki da na fito yau ga shi ga ni ga Ali Nuhu, mun kasance mun yi conversation da shi, mun yi acting tare da shi, na fito a matsayin ƙanin shi kuma har ya yaba mini. To ba abin da shi kanshi zan ce mai, shi sarkin da kansa, sai Ubangiji Allah ya ƙara mai ɗaukaka kuma ya ƙara mai lafiya, ya kare shi kuma daga sharrin mahasada.
Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce laifin daɗi ƙarewa, kamar da kuka gani. A yau da ya shi wannan shiri na Bayan Fage ya ziyarci nan Film House Cinema, a inda ake gabatar da fim mai suna Dr. Halima. Kamar da kuka gani, shi dai wannan fim na Dr. Halima ya zo muku da kamfanin Mai Kwai Movies Nigerian Limited, a inda Abdulaziz Dan Small ya kasance mai shiryawa, sannan kuma Abubakar AS Mai Kwai ya kasance mai ba da umarni. Da fatan dai kun nishaɗantu da wannan shiri fim da ya zo muku daga wannan fitaccen kamfani, a inda aka samu fitattun jarumai wanda suka hada da Maryam Sita, Ali Nuhu, Baballe Hayatu, Hafsat Idris da ma dai sauransu dai duk da suka fito a cikin wannan fim. Da haka ni Hawa Ibrahim Yunusa nake cewa mu kasance da ku a wani makon.
Masu kallo, barkanmu da dawowa a cikin shirin inda muke tattaunawa da Sai Bayan Kwana Biyu Ahmad Aliyu Tage. Ahmad, wannan Sai Bayan Kwana Biyu a cikin shirin ta ja hankalin mutane har ma ta zama sara.
Gaskiya ne.
Wannan ya nuna irin ƙwarewarka, nagartaka ko fikira da ƙirƙira da kake da ita a ɓangaren fitowa a matsayin jarumi.
Na'am.
Ya kake jin wannan ɓangare da kuma wancan ɓangare da za ka auna tasirin da suke da su a rayuwarka?
To, in aka ce maka wannan cameraman ne, yana jin kansa cewar shi cameraman ne mai ɗaukar hoto kuma isasshen mutum. Idan kuma aka ce maka wannan artist ne, yana ɗaukar kansa artist ne kuma wadatacce wanda kuma ba shi da shakka, kuma duk inda ya shiga za a yarda da shi. Su wa'innan matsayin kowanne nasa daban ne. Wancan cameraman yana jin shi isasshe ne, ya gamsu da ƙwarewarsa da iyawarsa, amma fa ba kowa ne isan shi ba. Wannan kuma artist ne, shi shahararre ne, an san shi, sannan baya shakka kuma baya tsoron ya shiga duk inda zai je. Ka ji bambancin su. To duka biyun ni ina cikin su.
Masha Allah.
Eh.
To, alhamdulillah, akwai canje-canje da aka samu da dama tun daga professional JVC da kadara da ita zuwa yanzu kuma matakin da ake yanzu an koma HD, ana ma so a ƙirƙiri wani abu a zarta a ɗora a fito da shi.
Na'am. Na'am.
Wannan rukune-rukunen canji da aka samu, ya kuka karɓe su a masana'antar? Wane matsaloli kuka fuskanta ko ƙalubale? Sannan kuma yaya mutane suka iya kwaikwayo ko suka ci gaba da koyon aiki ko suka ma yarda su karɓe su su yi aiki da su a masana'antar? Duk da dai akwai abin da ake cewa masana'antar Kannywood ko da yaushe ita ce take zama bora ko ta ƙarshen baya a karɓan duk canjin da zai zo domin ci gaban ita masana'antar.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. To lokacin da muke amfani da JVC, kafin JVC mun yi amfani da M10.
M10.
Ita kamara ce Sony da kuma Panasonic ɗinsu. Panasonic muka zo muka yi da M10, muka yi da M1000, muka zo muka yi da M9005, sannan muka zo muka yi M9000, sannan muka zo muka yi da M9005. Sai high 8 ta zo mana, normal high 8. Muka yi ƙoƙarin wannan wayannan VHS cassette ne, babban cassette ne. Sai mai ɗan ƙaramin cassette ta zo mana, sai muke kallon ta a matsayin ya za a yi mu sa kuɗin mu a cikin wannan ɗan ƙaramin cassette ɗin, me za mu samu a ciki? To tun ana ɗan nuna mana muna ɗan kaucewa, sai muka zo muka fara gwadawa. To muka gwada normal high 8, sai kuma digital high 8 ta zo. Digital high 8 ta zo, wanda irin su ɗaya, girman su ɗaya, cassette ɗaya suke amfani, amma wannan digital ce, wannan kuma normal high 8. Wannan LCD ɗin yana da kala, wannan LCD ɗin black and white ne. Waccan ɗin ma LCD ɗin su, B folder ɗin da zaka ɗan leƙa, wanda muke leƙawa, su ma black and white ne. Ka gane? To da wannan suka zo mana masu LCD da za mu ɗan buɗe mu kalla, sai muka ɗan samu sauƙin rashin gani.
Dama an ce idanuwanku suna taɓuwa in tsufanku ya zo, wani lokacin ma da samartakarku kuka rasa idanu sakamakon leƙe-leƙen.
Eh, suna Eh, ƙwarai kuwa. Ai kowane aiki da ka sani a duniya, kowane iri ne, akwai illolinsa, kuma dole mutum ya haƙuri da illolin ya zauna da su.
Akwai illolinsa. In dai har ya yarda zai ci abinci da wannan abu.
In dai har ya yarda zai ci wannan abinci da harkar. Idan kuma ba haka ba, to ko sata ce dai tana da illa, wata ran za ma dukan tsiya.
Wata ran za a kama ka.
To ka gani, bare kuma sana'a.
Eh, eh.
To ka gani. To muka karɓi LCD, alhamdulillah muna nan sai mini DV ta zo, wanda ta fi kuma wannan kankanta. Mini DV ita ma ta zo, muka dai muka fafata da ita. Muna nan muna gaye, muna kwambo, muna ɗauka da ita, muna jin daɗi. Kwatsam sai Canon ta sai MD E1000, wato 3CCD camera, sai ta zo mana. Da 3cc, kafin 3CCD akwai wata MD, ita ba 3CCD ba ce, ba ta kai ba, amma E9000 ce ita ma, amma tana da LCD a gefe, amma ita ma mini DV take amfani da shi. Sannan sai 3CCD ta zo mana. Da 3CCD ta zo mana, to a 3CCD din ake canjawa, sai a yi akwai yar karamar ta Panasonic, akwai kuma ɗinɗime ta doguwarta. To nan muke fafata da su har Allah ya kawo mana Z1. Z1 Sony. To Sony Z1 muna amfani da su, muna amfani da su, sai Z5 ta zo. Z5 ta zo, hoton Z1 ya fi nauyi.
Akwai wadda aka yi ai kamar ita, kundin da take tara hoton ma a jikinta yake ba a saka.
Na wanda take da hard disk.
Hard disk, eh.
To duk a ɓangaren wa'yancan 3CCD din ta zo.
Duk suka zo.
Su suka zo.
Don an fafata da mutane, mutane suna ganin ya za a yi su ɗura abu a ciki.
Memory suna ganin Idan virus ya kama, kaga komai ya tashi daga aiki.
Yawwa. To duk waɗannan canje-canjen da ake, kuna samun waɗanda suke horar da ku a fannonin kamarorin, ko kuma a'a, ko kuke ƙoƙari ta ƙarfi ku koyar da kanku?
Da industry yadda take, idan mutum ɗaya zo da canji, ba a yarda da shi. Sai a hankali a hankali ana ga canjinsa ina karɓuwa.
In shi ya samu nasara.
In shi ya samu nasara, to sai a zo bayansa, daga shi za a riƙa karɓa.
To.
Daga shi ake koya, amma ba zama ake ƙarƙashinsa ba. Daga tambaya, wannan kyamara ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Wani ma sai ya je filin aikin ya kasa ko kunna ta, ko kuma ta ƙi bashi hoton da ya dace ko me, sai ya kirawo ya tambayi mai kyamarar. Wannan kyamarar farko, in shi mai kifaɗi ne, sai ya fara cewa kyamarar ba ta da kyau. Sai ka ga an fara kushe kyamarar domin shi bai santa ba.
To.
Amma kuma idan ba mai kifaɗi ba ne, sai ya kira mai kyamara, sai ya tambaye shi, sai ya faɗa masa yi kaza, yi kaza. To ni yadda nake yi, idan na zo na karɓi kyamara, in ban santa ba, akwai wani layi da shi bature ya ce restart. Idan ka ɗan sa tsinke ka ɗan danna ta, sai ta yi restarting, sai ta dawo sabuwa yadda take da.
Sai ta dawo sabuwa Da tunaninta.
To za ta baka hoton irin wanda bature ya sa mata, ba wanda kai ka nema da kanka ba.
Masha Allah. To yawanci duk irin waɗannan mutane suke siya da kuɗaɗensu.
Kafin Na'am.
Kuma kamar yadda ake al'amura na ƙungiyoyi da tallafawa domin sana'o'i, mun san gwamnati tana ba da ɗan wani tagomashi, ko ta sai kayan aiki, ko ta ce muku ga wannan ku siya mu duba mu gani, ko ma ta ba da bashi, ta ce ku siya a juya kowa 'yan uwanku su samu.
Ƙwarai kuwa.
Kun taɓa samun irin wannan tagomashi ko bashi na siyan kayan aiki a matsayin ku na masu ɗaukar hoto matasa waɗanda suke ayyukan dogaro da kai, ko ya abin yake?
To ni a matsayina na wanda na haura shekara 20 a cikin wannan masana'anta, ba zan ce ba a tallafa ba, an tallafa, amma a matsayina na kamarama, a ɓangaren kamaraman, ban ga wani kamaraman mutum ɗaya da aka ce an ba shi wani tallafi da ya sai kayan aiki don ya aiki ba. Amma an tallafa mana wajen koya mana aikin, domin an nan CTV ma lokacin Rabo, Abubakar Rabo, an kawo mana malami tun daga France, ya zo ya koya mana yadda ake ɗaukar hoto da kendir ko da leta ko da fitilar kwai. Sannan kuma shi malami ne da baya jin Turanci, baya jin Faransanci, a yana jin Turanci baya jin Hausa, sai Faransa sai Turanci.
To.
Sannan ya ce mana mu je mu yi, bayan mun gama duka abin da muka ɗauka a wurin shi na course da ya mana, sai ya ce mu je mu yi short film, wato ɗan ɗan gajeren fim kuma da yarenmu na Hausa.
Ɗan gajeren fim. To.
Sannan in muka kawo masa kuma ya gane me muke nufi.
To.
Baya jin Hausar, amma in muka kawo ya kunna yana kallo ya gane me muke so mu faɗa mara, me saƙon To muka yi haka, alhamdulillah, idan mun yi nasara dukan wannan set ɗin namu, saboda duka set ɗin state ɗin nan na arewacin Najeriya kusan ko ina an ɗauko mutum biyu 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 an haɗa Aka yi abun.
Ya gane me saƙon da ake so a tura. Aka yi abun. To alhamdulillah.
Kuma duk an ba mu certificate akan haka.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da ƙwararren mai ɗaukar hoto Ahmad Aliyu Tage. Za mu je hutu, kafin nan kuma za mu yi jibirin Abubakar Habib Ibrahim. Idan mun dawo za mu ɗora a cikin shirin namu daga kundin Kannywood. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin shirin inda muke tare da Ahmad Aliyu Tage a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki, a inda muke jikon Abubakar Habib Ibrahim inda zai shigo mu dora a cikin shirin. Wannan sara da aka samu ta "Sai Bayan Kwana Biyu" ta yi yawo, ta kai wani matsayi, ta ɗau lokaci kuma ana yi har yanzu za ka ji shi a bakunan mutane.
Gaskiya ne.
Ya aka yi kuka zo? Yana cikin labarin ne ko kai a matsayinka na jarumi ne ka ƙirƙiri abin?
Wato shi wannan fim mai suna na Mamajo, fim ne na Adamu Zango, kuma ina ɗaya daga cikin kamaraman wanda suka ɗau hoton wannan fim. Lokacin da aka rubuta wannan labari, ni na ba da shawara ɗan guntun wannan scene ɗin, saboda scene ne guda shida. Sai na ba da labarin cewar ga wani mahaukaci mai labari iri kaza, wanda duk maganar da kai masa ya ce maka wu sai bayan kwana biyu. Kafin a fita shooting ɗin kenan, sai aka ce to shi kenan, waye kamata ya yi wannan fim ɗin?
To fa.
Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Barka da zuwa.
Kaji ya ce wu
sai bayan kwana
Sai bayan kwana biyu.
Gaskiya ne.
Kana ji na?
Bismillah.
Kace. Yauwa, muna zance.
Sai bayan kwana biyu.
Actor ɗin da yake yawa taɓa kenan.
Amma ka dakata. Abubakar, me ake da shi a wannan mako?
To a cikin wannan mako muna ɗauke da fitattun fina-finai gogaggu guda 10 kamar yadda muka saba, wanda zaka ga akwai aiki irin na su masu ɗauke-ɗauke wanda suke yi su ɗauko mana wannan shiri a kai wajen masu tacewa su tace su turo har ya zo zuwa wannan zaure namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
A to yayi kyau. Yanzu sai ka kishingiɗa, ka jingina, ka kalli abin da Yawwa, hotunan da kuka ba, saboda ana samun korafi a kanku sosai.
Irin hotunan da suka bayar.
To.
Abubakar, bismillah.
Assalamu alaikum, barkamu da shigo a cikin wannan shiri na fitattu 10 na kundin Kannywood. Suna da Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati shirin da muke ɗauke da shi ya zo mana a na 10 gogaggen shiri ne wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Samari Films Production. Kamfanin Samari Films Production ya zo da wani shirin nasa ne wanda yake kira da Minat. Shirin Minat shiri ne da ya dace da suna zo mana a na 10 dangane da irin tasirin rubutun da ya samu da kuma irin ɗumbin ƙuri'un da ya samu a wajen ku 'yan kallo.
Duk mace da kuke gani, ma'ana ita ce za ta kare darajar gidansu.
Kuma ita ce za ta yi watsi da martabar gidansu. Kar ku amince ku yarda ku yi ƙawa ta mutum mai rai, ku yi kuma ƙawance da waya.
Minat.
Na ce ki shiga mu je mu rage maki hanya, ba wani abu ba ne.
Zan iya ƙarasawa da kaina.
Kar ki cuci kanki. Shi Alhaji baya so ya ga mace mai kyau tana tafiya a ƙasa haka tana shan wahala.
Kaga Alita.
Ya gidan masan ne fa.
Mai babban carbi.
Don girman Allah ka rufa min asiri, ku taimake ni.
Ko ki ba da haɗin kai ko kuma kiki, bari in ga miki gaskiya, wallahi ke bakin me kiki sai in ɓadda ke daga ke har babanki.
Duk abin da yake so ki.
In dai wannan ne, Minat, ki kwantar da hankalinki.
Ka fita daga kan hanyar da 'yata ta biyo.
Kai ai abun farin ciki ne, abun girmamawa ne maka hannun na yarka da ce ina so.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sabon shiri mai fitowa, Minat.
Daga shirin da ya dace nasara zama ana 10, shirin da ya zo da kamfanin Samari Films Production, muna ɗauki wani salon labari gawartacce gogagge shi ma wanda ya daɗe na kai kawo a cikin wani masana'anta ta mutukan wanda ya dace nasara zama ana tara cikin jerin fitattun shirye-shirye na wannan mako. Wani labarin ya zo ne da kamfanin Dawayya Movies.
Ce ashe za ka iya haɗa baki da matarka ku yaudare ni?
Muna murna za mu ƙaru. Ashe rabuwa za mu. Allah, yarinyar nan marainiya ce. Allah ka ban min ita.
Madama ba abin da nake buƙata illa addu'arki.
Wannan wace irin cuta ce mai yanke ƙauna, mai raba masoya?
Ba na son tafiyarki. Ba abin da zai raba ni da ke.
Yaushe na ware za su tsallake wa'annan jarabawa da Allah yake mata?
Daga shirin Nawara muna ɗauki wani salon labari shi ma har ila yau da wanda da ƙirji ya bankaɗo kai ya kutso ya ratso ya zo mana ana 8 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan labarin shi ma ya zo ne da kamfanin Sadiq Moviton.
Na dije, wannan irin kuma a ina take?
Wasila ce fa, yarinya da kwanaki auren ta ya mutu. Ta kwanan nan ta gama idda. Ina jin yau kwanan ta 9 da gama idda. Shashashan miji ta samu. Ba abinci ba ya riƙe ta, yarinya kamar wannan.
Ni abin da kake burge ni. Duk shika-shikan musulunci sun bayyana a kaina, amma kai shika-shikan munafunci duk sun bayyana a wurinka.
Abu kowa sanin haka.
Duk garin nan babu wanda bai san mahaukaci ba ne. So bakwai yana yi wa matarsa gargaɗi.
Na jin daɗin auren da nake wallahi.
Munafikin banza, munafikin Daga na saki Baraka a rasa namijin farko da zai fara zuwa ya kai mata yi sai kai.
ƙarya kike.
A'a, to ani da akwai abinci.
To in bai wasa ba ni ne ko ajalinsa.
Don me zaka je ka gaya lawan duka ce ni na sa aka auri matarsa Baraka?
Kamar baka san hali ba.
To ai sanin halin shi yasa na ce wannan magana.
Wai me yasa kai baka da hankali?
Ismail Ibrahim tare da haɗin gwiwar Alasan Kwalle da dai sauransu suna ɗauke da salon labari ga wartacce gogagge wanda ya da ƙirji ya zo mana ana 7 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na mako. Wannan labarin ba ne ba ne illa Munakisa wanda ya zo daga kamfanin Second Team Empire. Kamfanin Second Team Empire ya zakulo su gogaggun jarumai ne su ma wanda suka ba da tallafin su wajen jan ragamar wannan kyakkyawan shirin da ke nuni da irin illar sara suka da kuma gaba da ake kullawa a cikin zamanin nan. Wannan kasataccen shirin na Bakar Gaba yana kunshe ne da su ɗimbin jarumai, ko kuma in ce wannan shirin na Munakisa yana kunshe ne da su ɗimbin jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq, Fati Washa, Bello Muhammad Bello da dai sauransu. Wannan shirin ya samu kyakkyawan tallafi ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Tahir Ai Tahir, a yayin da Falal A Ɗorayi ya ba da umarnin wannan shirin.
Hey, hey, hey! Waye kai?
Sunana Bello. Bello Sa'adu. Labari na mummunan labari ne.
Jijani na tafi. To shi ke sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan da adda tsirara?
Me haka?
Lafiya kuwa?
Abokina, ka iya shirya munakisa.
Amma maza ba sa zuwa nan wajen, me ya kawo ka nan wajen?
Saboda ya gano baka da sana'a, shi yasa ya nemi sana'a ya baka. Kuma biliyan kai ko tiriliyan ɗin da ake kira da naira 1 fa ta fara.
Ban yi zaton akwai mutumin da ba macuci ba.
To ko ciki ɗaya kuka fito da Bello.
Ka san dalili na?
Munakisa, directed by Falalu A. Dorayi.
Daga shirin da ya dace da sira zo mana a na bakwai, muna ƙunshi da wani dimbin shiri ko kuma ce gawurtaccen shiri shi ma har ila yau da kuka zuba masa dimbin ƙuri'u ya zo mana a na shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan labarin ya zo ne da kamfanin JS Inuwa International. Kamfanin JS Inuwa kamfani ne da ya zakulo wasu shahararrun jarumai sababbi da tsofaffin zuma a cikin wani masana'anta ta Kannywood, inda ya haɗa su suka zo da wani muhimmin sako wanda yake kunshe da waɗannan ɗimbin jarumai irin su Maryam Danko, Hassana Muhammad, Aminu Sharif, Abba El Mustapha, Ibrahim Maishunku, kai da dai sauransu. Wannan kasaitaccen shirin yana ɗauke ne da muhimmin sako wanda za mu nuna cewa lallai tarbiyyar ya mace ya kamata a dinga bibiyarsa, ba ma ya mace ba, hatta ga 'ya'ya maza da duk wani wanda yake da mallaki ko kuma haƙƙin iyaye ne ya kamata su dinga zuba masa kai ido kai tsaye akan irin abokanai ko kuma mutanen da ke mu'amala da su. Wannan shaharar shirin na Jidda shiri ne da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Sheshi, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Alugum Zak shine ya samu damar ba da umarnin shirin Jidda.
Me ya kawo ki gidanmu cikin wannan dare?
Haba Salma, na ga kin wani ganni kin tsorata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma!
Ko kin san cewa Salma tana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi?
Kana nufin ƙwayoyin ta sha ta bugu ta kashe kanta?
Bincike ne kaɗai zai iya tabbatar da haka.
Are you insane? Kina da hankali kuwa?
Da shirin Jidda za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, shirin da yake ɗauke da wani muhimmin sako inda za mu ga cewa lallai ƙalubale ne ga iyaye su dinga lura da irin kiwon da Allah ya ba su, domin za ka iya ginin tarbiyyar ka wasu su dinga rushe maka shi a gefe guda. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba da kuma irin bakon da muke ɗauke da shi a cikin wannan zaure, za mu gangara kuma tafi hutun takaitaccen lokaci, sannan mu damu ɗaura muku akan shirin na mashakata, mu gangara shirin na biyar har izuwa na ɗaya kamar yadda muka saba a cikin wannan fitaccen shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokacin da za mu gangara shirin na mashakata mu gano wace waƙa ce to fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Shafa.
Lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Alosiya makamin fitina ne, Fushi na zuciyar kuku daddanne.
A rerere. A rerere.
Gani gani gare ni fitsara ne, Ina ta zantuka ko ku zuba kuke da tsirfa.
A rerere. Lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere. Kyankyasa na ƙwai halitta ne, zinduma a san kala lura ne, zantuka akan kaji dali ne, Ka ƙara yin gaba wata ka ga safa-safa.
A rerere, a rerere, a rerere. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Wasa da ya mace kai sosai, tafin hannu kai kake kaji sosai, duk tsaro na kirki zai rasai, Ka duba mu biyan ai mun zarce saffa-saffa.
A rerere, a rerere, a rerere. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Zanga-zanga zan yi akan bege, ba ni yaudara a cikin bege, na yi hani da shi zan daddage, In harba masu yi zan binne su in shafa.
A rerere, a rerere, a rerere. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Wanda kai irin mu ake raino, ba mu ba gida ya ga bono, kai ka je gare muka tattono, Fushi na masu ji da karan kansu yau ka shafa.
A rerere, a rerere, a rerere.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Na yi mafarki na afaka a gidan cinnaka. Na rasa launi na gadara ta makar hankaka. Ni gyangyaɗi nake fakuta da ni, sagege duwa kuke so ku sanya ni, tarko da sansina ya asara ni, ku taimaka wa zuciya ko ta yi safa-safa.
Salo-salo na ya gama zanye, gwado-gwado garin da ake sanye, zufa idan ka je dole fa kaye, idan na ce ka je ka gani ka zamo karfa.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Wanzan shi ya kyamaci jarfa, na yi sallama kar ka ji fa, ni da kai iyaka sai kulfa, Kar ka mai da mu sai ka ce wasu karfa.
A rerere, a rerere, a rerere. Kar ku da ni a cikin turɓa, na sako farar taguwa sharɓa, in na zindima a cikin turɓa, har a rayuwarta ta ƙare taɓo ta shafa.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Waƙar da ta fice kenan a cikin wannan sati. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, kamar da saba faɗa, shirin da muka karɓa kunce sai zo mana anabiyar shi ma fitacce ne, gogagge ne, wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda da na kai kawo da ake kira da UK Entertainment. Idan yan kallo ba su manta ba, kamfanin UK Entertainment ya saba kawo mana nagartattun fina-finansa a baya irin su Ƙasata da dai sauransu. A cikin wannan sati ya zo mana da shirinsa da Gidan Kashe Ahu. Shirin Gidan Kashe Ahu.
Emuri Michael.
Iye, zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin taka ce in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Shirin da muka karɓa kuncin sai zo mana ana uku shi ma gawurtacce ne, gogagge ne, wanda zuwa kamfanin Ramlat Production. Kamfanin Ramlat Production, idan yan kallo ba su manta ba, kamfani ne wata fitaccen jaruma wanda ake kira da Hafsat Idris. Hafsat Idris ta zo da wannan shirin nata ne wanda ta zakulo wasu fitattun jarumai da suka fito suka tallafa mata wajen isar da wani sako wanda yake kira da Kawaye, irin su Sani Danja, Ali Nuhu, Aisha Humaira da dai sauransu. Wannan shirin na Kawaye bai tsaya nan ba, domin ya samu kyakkyawan tallafi ne daga wajen mashirin shirin fina-finan na wato Naziru Dan Hajiya. Ali Nuhu shine samu damar ba da umarnin shirin Kawaye.
Ga kuma saƙo daga wajen 'yar minista.
Wow. Ɗakin nan? Yau a nan za mu kwana.
Shin wace rayuwa ma za a yi a ɗakin?
Ba zan rasa wanda zan kira ya taya ni kwana ba.
Wallahi nan ne.
Ki duba ki kalle ni, na cika ya mace.
Taku ta saki.
Ya kamata ki faɗa mishi gaskiya idan kin san ba kya san shi. Me ya faru sabo?
Na yi masa waya, na yi masa waya, ya ki ɗagawa.
Wannan wani abu ne da na sani.
Na yi masa text.
Layi ko hannuna bai taɓa taɓawa ba. Allah isa tsakanina da
Ke zan yi wa Allah ya isa. Abuja, ke da saurayi ya kama miki hotel.
Maza da Allah ki checking out daga ɗakin nan, ki hanyar airport.
Okay to. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ki ƙara tambaya.
Ƙawaye, ƙawaye.
Shirin da ya samu kyakkyawar rubutu daga wajen kwararren marubucin labarin nan wato Jamilu Nafsin shi ne ya dace nasara zo mana ana biyu, a yayin da kwararren mashirin shirin fina-finai wato Jamilu ya kasa ya shirya, Hafiz Bello ya ba da umarnin shirin. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Daren Farko. Shirin Daren Farko shiri ne da zuwa kamfanin Al-Mubarak International. Kamfanin Al-Mubarak International shi ma kamfani ne da ya saba kawo mana nagartattun fina-finai irin su Adam Mu'amala da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya yi dirar mikiya ne tare da jerin gwano wasu fitattun jarumai da suka fito suka katar da ɗan kallo akan wannan nagartaccen shirin sau da ke kira da Daren Farko, irin su Abba El Mustapha, Sadiq Sani Sadiq, Aisha Muhammad ko kuma ce Aisha Aliyu Tsamiya da dai sauransu da suka fito suka kewa cikin wannan kasaitaccen shirin da Daren Farko. Shirin Daren Farko shiri ne da ya dace da zo mana ana biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Ni mace ce mai zafin kishi, musamman ɓangaren abin da nake so.
Don't tell me this.
Me kike so ki ce min akan abin da kika aikata?
Ban tabbatar da cewa ina son ki ba sai yanzu da na ji wannan kalmar ta fito daga bakinki.
Ka san ina da masoyi.
Jiya ka da gidan nan 12, yanzu kuma ka ƙara cewa wani wai fita za ka yi? Ko ka manta cewa ni amarya ce?
Ba zan taɓa yarda da kai da mace ba.
Faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Shirin da ya dace da sara mana na ɗaya labari ne da zo daga wani fitaccen kamfani ga fitaccen kamfani wanda ake kira da Yar Shehu Production. Kamfanin Yar Shehu Production ya zo da wani salon labarin sani wanda ake kira da Burin So, da yake ƙunshi da ɗumbin jarumai irin su Hafsat Shehu, Abdul M Sharif, Abba El Mustapha da dai sauransu da suka fito suka kewaya cikin wannan salon labarin da ya samu kasaitaccen shiri goje fitaccen jaruman nan wato Umar Shehu, sannan kuma Mustapha M Sharif ya ba da umarnin shirin. Shirin Burin So shiri ne da ya dace nasara zo mana ana ɗaya cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Allah ya sa dai baki fito da shirin komawa gida ba. Kin fito kenan.
Idan haka kake so, ka ɗauka an gama.
Da halamun kamar ba za ki wahalar yaudaruwa ba.
Me kake nufi?
Saboda na ga kin yi saurin haddace kalamai.
Burin So.
Lambar wayarki.
Abin da ya fi haka ma zan miki.
Bar magana.
Wannan wani irin kuskure ne?
Alhaji, a bar maganan nan kawai tunda wannan yanzu saboda kadangare ne zo gurin ba zan yi magana ba, ka ji ko? Kwanta yaro, kwanta. Kwanta jikan Alhaji Musa ɗan gidan Hamza.
Da shirin Burin So wanda ya zo daga kamfanin Yar Shehu Production muka kawo ƙarshen wannan shiri na fitattu 10 na kundin Khalid. Aminu Sharif, kaga fa shirin Umma Shehu wanda yake ya zo mana a na ɗaya shine ya zo a cikin wannan jerin fitattun shirye-shiryen namu.
Ai 'yan satuttuka nan na ga Burin So fa yana ta taɓurza. Kuma ban san watakila ko kuma ɗan ganin rashin ganin fuskarta ne daga lokaci, ko maikon hoton ne, ko kuma samarin ne da suka yi mata ca. Labarin dai daga dukkan alamu labari ne irin na cikin gida na mata.
Gaskiya dai.
Kuma ya ta'allaka ne akan soyayya. Kuma su yanzu 'yan kallo yanzu akasari ka san dai magana soyayya ce suna so matuƙa ga wasu waƙe masu daɗi.
Suna so ga waƙe-waƙe suna so.
Waɗanne hanyoyi kuke ƙoƙarin bi na ganin cewa ɗan zarge-zargen da ake samu ko kurakurai na ku ɓangaren ɗaukan hoto da wasu daga cikin tsatson ku suke bayarwa an samu an kawar da su?
To kamar zargi kamar wani iri? Saboda kurman magana ce
Gaba gaɗi wasu ma su suke ɗauka su ba da umarni, kuma alhalin ba su ne masu ba da umarnin ba.
Eh, wannan in kaga an samu haka an wuce gobe ne an tafi jibi.
To.
Eh, duk mutumin da ya wuce gobe ya ce jibi zai tafi, to dama yana da tuntuɓe a tafiyarsa.
To.
Kuma yana da wahala. Kuma dole ya samu kuskure. Kuma burinsa ba zai cika ba.
Ahmad Aliyu Tage, mun gode.
To masha Allah, na gode.
Masha Allah.
Na gode.
Yawwa.
Eh.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin babban baƙonmu na wannan mako da kuma sauran abokai da suka haɗu aka shirya wannan shiri, nake cewa za ku iya tuntuɓar mu ta hanyoyin sadarwa ko kuma handle ɗina Instagram ko a Twitter, ko na Abubakar Habib Ibrahim ko Hauwa Ibrahim Yunusa da Labina Nasir Garba, ko kai tsaye ka tafi Tage shi ma nasa production ɗin domin tambaya ko kuma neman sani akan abin da ya shafi wannan shiri ko kuma wanda ya gudana. Da haka nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.
Ma'assalam. Sai bayan kwana biyu.
Sai lalle fa sai bayan kwana biyu. Amma za ka tsaya mu ɗau hoto.
Kafin ya ce mana sai
To, na gode.
Yawwa, kafin ka abun nan ba.
bayan kwana biyun ba.
To.
Gaskiya dai kan.
Eh, ga Hadi nan.
Hadi shi ma ai mai ɗauka ne.
Hadi Sirika?
Eh.
Ka san akwai leƙe-leƙe, akwai ɗaukowa.
Yana da leƙe, yanzu aka ga zai duba.
Ga ɗauke-ɗauke.
Ka gani?
To ai manyan ne a gaban.